Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Alhaji Muhammad Idris ya taya tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Badamasi Babangida GCFR murnar cika shekara 84 a duniya. A cikin wata sanarwa, Idris ya bayyana tsohon shugaban a matsayin ɗan siyasa na gaskiya wanda rayuwarsa da hidimansa suka kasance a rubucen kundin tarihin Najeriya. Ya ce Babangida ya ci gaba da kasancewa murya ta hikima, daidaito da jagora a tafiyar Najeriya ta neman zaman lafiya, haɗin kai da ci gaba mai ɗorewa. Ya ƙara da cewa yayin da ya kai wannan muhimmin zango, muna murna ba wai yawan shekarunsa kawai ba, har ma da gagarumar gudunmawar da ya bayar ga cigaban Najeriya ta zamani, musamman ta hanyar jagorancin sauye-sauye siyasa da tarihin da tattalin arziki. Gado na hidima, jarumtaka da hangen nesa da ya bari na ci gaba da zaburar da shugabanni na 'yan ƙasa baki ɗaya. Idris ya kuma bayyana cewa a yayin da ya kai shekara 84, Janar Babangida ya kasance babban rijiya ta ilimi da ƙwarewa, yana ci gaba da zaburar da al'ummomi daban-daban ta hanyar tsantsar tunani da zurfin fahimta. Ministan ya yi addu'ar cewa Allah ya ƙara wa Babangida shekaru masu albarka cikin ƙoshin lafiya, kuzari da cikar buri, inda ya ce Allah ya sanya wannan sabon babi na rayuwarsa ya kasance cikin zaman lafiya, farin ciki da ƙaunar ƙasa mai godiya wanda take mutunta shi matuƙa.